Bismillahir Rahmanir Rahim. Ciwon ƴa mace kashi na 12. Ganin inda Nur ta ruɗe, ta tattara dukkan katin ya sa a aljihunsa, sannan ya fara tattara littattafan Nur ɗin ya mayar cikin jakar ya miƙa mata. Jikinta sai ta amsa, sannan ta juya ta shiga ɗakin tana satan kallon fuskar Bashir. Ta so ta mai maganar, sai dai tana gudun kar su Abba su ji. Wadda ta shiga ɗakin, tagumi ta yi tana riƙe da jakarta ta kasa ajiyewa. Bilkisu da ke waya gefe ta ce ta kalle ta zuwa can ta sauke wayar tare da cewar, "Lafiya ko Nur?" Buɗe baki ta yi da nufin yin magana suka kai ya Bashir ya shigo. Da haka dai suka mai da hankalinsu gare shi, yayin da idan Nur ya nuna zallar rashin gaskiya. Ƙoƙarin fita a ɗakin Bilkisu ke Bashir ya ce ta yi zamanta, sai da duk da haka sai da ta fice. Bashir kuwa kallon ya ƙare wa Nur sannan ya ce, "Sau nawa kika je ofishin Paul ɗin?" Ɗigowa ta kalle sannan ta ce, "Yaya Bashir, ban taɓa zuwa ba." "Ƙarya kike yi. Ba kya zuwa, me kike da katinsa a jakar makarantar ki?" Sun da kanta ta yi ƙasa tare matso hawaye. Ganin haka ya sake cewa, "Ba magana nake da ke ba." Wannan karan cikin ta ce, "Shi ne ya bani." "Ya baki akan wani dalili?" Wannan karan ma Nur kasa cewa komai ta yi. Zuwa can ya ce cikin faɗa, "Zan mare ki kuwa. Ba magana nake ba?" Fashewa Nur ta yi da kuka tare da cewa, "Yaya, wai so na yake." Duk wa Bashir ya yi zauna dab da ita tare da cewar, "Inyamurin? Kin taɓa zuwa wurinsa ne?" Wannan karan da kai Nur ta bashi amsa, da haka ya ƙare ta da ido tare da cewar, "Gaskiya zaki gaya mun fa." "Ya Bashir, wallahi ban taɓa zuwa ba." Wannan karan ajiyan zuciya ya sani ce, "Me yasa baki gaya mun ba?" "Ni ban ɗauki abin da muhimmanci ba, so yake in kira shi a waya. Ni kuma duk sanda ya bani cewa nake ya ɓace, amma sai ya kuma bani wani." Ajiyan zuciya Abdullahi ya sake tare cewar, "Zai ci uban shi kuwa. Ba zai yi arnan banza da wofi kawai. Bayan haka ma ai ba mutunci ne da shi ba. Da wa yake magana a unguwar ma? Don uban shi ko musulunta yanzu waye zai bashi yar shi a cikin unguwar nan? Idan ya ce zai kawo mana iskanci sai mu rusa gidan ya bar unguwar nan." Miƙewa yayi a fusace tare da cewa, "Zan kira Abdallah mu yi shawara sai mun yi maganin sa." Bayan fitar shi ta ƙara ruɗewa ta yi, don haka ta yi ta kuka tare da tuna zancen Anti da take cewa kar ta yarda kowa ya ji maganarta da Paul. Yanzu gashi ta ba ma kula shi ta yi ba, amma abubuwan suna shirin jagulewa. "Bashir, na ga kiran ka ɗazu, ina kan hanya ne," Abdallah ya faɗa lokacin da yake ƙoƙarin zama a ɗan ƙaramin falon da ya sauka. Shafa kai Bashir ya sannan ya ce, "Eh, yanzu za mu iya magana ne?" "Eh, ina jin ka, me yake faruwa?" "Ina wannan guy ɗin na gidan su wannan yarinyar Helen ƙawar Nur?" Kafa ɗaya Abdallah ya ɗauka ya ɗaura akan ɗaya tare da cewar, "Eh, na ji, Paul kenan ko? Yawwa shi, wai shi ne yake ba Nur katin ofishinsa, wai yana son ta." Shiru ya ji Abdallah ya yi tsawon lokaci, da haka ya sake cewar, "Abdallah, kana ji na?" "Ina jin ka mana, ka ci gaba, ina ji." Katin fa sai ya fi 20 a hannunta, ita kuma da ke wawiya ce tana ta tarawa. Yadda Allah dai ya taimaka ba ta taɓa zuwa ba. Katse shi Abdallah ya yi da cewar, "To idan ma ta je ina ruwanka?" "Ban gane ina ruwana ba." "Eh mana, me ya dame ka a ciki? Yanzu na ka ganta da wadda ba musulmi ba shine abin da zai tashi hankalinka? To bari ka ji, ni ko da sarkin Inyamurai za ta yi mu'amala babu abin da ya dame ni da ita. Wani wahala ne ban yi da ita ba a baya, amma sai da ta nemi ta ƙara min da mutunci." Katse shi Bashir da cewar, "Amma Abdallah, idan ya mata wayo fa ya cutar da ita, ni da kai ne za mu haɗu mu dakatar da abin, domin ko musulunta ya ba za mu bari ya aure ta ba." Tsaki Abdallah ya ja tare cewar, "Ai sai ka je kai tai. Ni kan ina nan, idan sarkin ara ta aura ban da matsala." "Wace irin magana ne kake haka Abdallah? Ni ina maganar nan ne har zuciyata matsayinta na ‘yar uwata da ba zan bari wani abu ya cuce ta ba. Kai ma kuma yadda zan ji akan ta haka ya kamata ka ji, saboda ban fi ka kusa da ita ba." Tim Abdallah zuwa can ya ce, "Za ka min rashin kunya ne?" "Ba haka ba ne. Kawai dai ina ganin bai kamata ka yanke mata ka yanke zumunci ba ne. Na ji ta yi maka ba daidai ba, amma ita ɗin ai yarinya ce. Idan aka bar ta waye san mai zai faru da ita? Ai shi na ce maka Bashir, idan ka ga za ka yi wani abun kai ka bar kira na. Kar ka sake maganar ta. Ni ba abin da ya dame ni da ita." Katsewar Abdullahi ba tare da ya jira cewar Bashir ba. Bashir ma wayar ya kalla sannan ya shiga cikin gidan cike da ɓacin rai. Falo ya zauna tare da ƙwala Nur ɗin kira. Nan da nan ta fito jikinta a sanye. Gefen shi ya nuna ta zauna. Sannan ya ce, "Kin san me nake so da ke?" Kai ta girgiza alamar a'a. "Kar ki ƙara yadda ya miki magana ki amsa. Ke wai ma ina kuke haɗuwa ne?" Cikin ƙwalƙwal da ido Nur ta ce, "Idan na je gidan biya wa Zainab makaranta." Tun kafin ta rufe baki ya ce, "Kar ki ƙara biya mata makarantar. Idan kuma ya tare ki a hanya ya miki magana ki gaya mini, zan ci uban shi. Wa yake kulawa duk cikin unguwar nan? Zan tara mishi jama'a." Yadda ya ɗaga murya wani lokacin sa mami fitowa tana raba ido tare faɗin, "Lafiya ko Bashir?" Miƙewa yayi a fusace yana cewa, "Lafiya lau mami." Ficewa yayi, don haka mami ta maido da kallon ta kan Nur da ke ta ce, "Menene ke faruwa?" Ita ma miƙewa ta yi cike da rashin gaskiya ta ce, "Ba komai." Ɗaki ta shige, da haka mami ta taɓa bakinta ta wuce abinta. Kunar ta koma ɗaki rubda ciki ta yi tana hawaye sosai, take jin ta cikin damuwa, haka ta wuni babu walwala. Bayan sun yi shirin kwanciya Bilkisu ta dubi Nur ta ce, "Wai ke ba za ki saki jikinki ba ne? Ko dai kina son mutumin nan ne?" Jin wannan tambayar sa Nur ta tashi zaune tare da cewar, "Ni ba son shi nake ba.
Yadda na ga ya Bashir ya tafi cikin fushi ne abin ke damuna. Kuma na san halin shi, komai yana iya yi. Kallon ta Nur Bilkisu ta yi sosai sannan ta ce, kar ki ƙara bari ya je, ko da a ce ya miki magana kar ki gaya a gida. Domin hakan zai iya haifar da rigima. Na lura Bashir ya fi Abdallah zafi. Wai da Allah in tambaye ki mana. Doguwar Nur ta yi ta kalli Bilkisu sannan ta ce, ina jin ki. Wai da ya Bashir da Abdallah waye babba? Cikin sauri Nur ta ce, ya Abdallah ne babba. Kin ga kusan kansu ɗaya ne ko? Eh, kansu ɗaya. Bashir ma ya fi Abdallah ƙiba kaɗan. Amma shi Bashir babba ne baban shi ko? Yadda na yaron ta yi sannan ta ce, eh, ai dukkan mu babba ne babanmu. Ban gane ba. Nur, kar ki ƙara sa ni cikin ruɗu mana. Bashir ne dai ɗan babba ko? Wannan karan yar dariya Nur ta yi sannan ta ce, wai ke baki sani ba da gaske? Yaya Bashir fa ɗan mami ne fa. Ƙanin yaya Abdallah ne, dukkan su biyu mami ne ta haife su. Cike da mamaki Bilkisu ta ce, ikon Allah, ni na ɗauka Umma ce maman yaya Bashir ai. A'a, Umma ƴarta ɗaya mace ce. Da kaɗan ta girme ni kuma ta rasu. Allah sarki, yanzu shi babban bashi da yara kenan. Shi yasa Bashir yake zaune a gidan. Daga kan Nur ta tare cewa ni ɗaya ce ƴar shi yanzu. Wani irin kallo Bilkisu ta yi wa Nur tare da cewar, wai ke ma ba mami bace ta haife ki? Mama ta ce amma ba ita ta haife ni ba. Ya Abdallah bai gaya miki ba ne? Cike da mamaki Bilkisu ta ce, a'a, na sha tambayin shi sai ya ce min mami ce ta haife ki, ke da shi uwa ɗaya uba ɗaya ne. Da Nur ta yi zuwa can ta ce, Ummi ce ta haife ni, amma ina jin mami sosai a cikin zuciyata domin ta da ita na saba. Na daɗe ban yadda wai Ummi bace ta haife ni saboda da na fi samun kulawa da nuna ƙauna daga mami. Cike da mamaki Bilkisu ta sake cewar, Ummi maman su Jamil kenan ko? Da ƙyar Nur ta ba da kai Nur ta bawa Bilkisu amsa yayin da ta sake cewar, to Jamil da Jamal ba yaran babba ba ne kenan? A'a, bayan ta rabu da babansu ta auri babba, da suka rabu kuma ta sake komawa wurin babansu yaya Jamal. Wannan karon ma cikin mamaki Bilkisu ta ce, na gane kenan, ke tunda ta fita ta barki wurin mami. Eh, ni dai na taso na gani wurin mami, amma da fari wurin Umma ta bar ni. Soyayyar mami ke min yasa ta ɗauko ni ta riƙe ni tun a lokacin. Da haka yanzu na saba da ita fiye da kowa. Domin tana nuna min soyayyar da bata taɓa nuna wa yaranta na cikinta ba. Tun tasowanta ba zan iya cewa tasowata ba zan iya cewa ga bambancin da ta ɗaya da ta nuna min ba. Da ita da danginta sun riƙe ni tamkar yadda za su riƙe ɗan mami da ta haifa. So ɗaya maman mami kaka ta taɓa nuna min bambanci, kuma akan ya Abdallah ne. Ɗan murmushi Bilkisu ta yi kamun sannan ta ce, na dai kula ke da ya Abdallah nan naku ba kwa shiri. Wai me yasa? Ba komai. Kin san shi da son girma, ni kuma na cika shishshigi da yawan magana. Wannan yasa ba ma shiri sam. Fasha Bilkisu ta yi da dariya ta ce, yanzu dan wannan yake jin haushin ki? Dariya ta cigaba da ganin haka Nur ma ta yi ɗan yi dariya. Yadda Bilkisu ke yi dariya tare da cewar aiko sai na shirya ku, yasa ta ƙwarewa. Nan ta shiga tare da cewar har da hawaye. Sannan Nur, sannu Nur. Ke ma ta zuwa can ta tashi ta shiga amai. Ta yi ta ƙwara amai. Ganin tarin ya ki tsaya, Nur ta je ta kira su mami. Bayan zuwan su mami aka samu tarin ya tsaya. Anti ta wanke fuska suka fito. Nan Nur ta ba su labarin dare da take kwarewa. Sannu suka yi mata, bayan tarin ya lafa suka fice a ɗakin. Tun daga lokacin Bilkisu ta kwanta ta rufa. Rawan sanyi ta yi zuwa can kuma ta miƙe a guje ta koma bayan. Amai Nur ta ji tana yi, don haka ta bi bayanta. Kafin gari ya waye sai da ta yi amai sau 5. Da haka ba su yi baccin girki ba. Da safe Nur na kwance ta ji Bilkisu na waya da Abdallah, tana gaya mishi aman da shida cikin dare. Sun daɗe suna waya, daga baya suka yi sallama. Nur ko shirin Islamiyya ta yi sannan ta karɓo abin kari. Bayan sun karya ta wuce makaranta. Misalin 11 na safe ta taso a bakin makarantar ta ga Zainab tsaye sanye da hijabi. Ƙarasa wajen ta yi cikin waige-waige bayan ta tabbatar babu yaya Bashir ma a kusa. Ta ƙarasa tare da daga ina lafiya? Daga asibiti nake Nur. Zainab ta faɗa cikin yanayin da ke nuna tana cikin damuwa. Waye babu lafiya? Paul ne. Nur a kwance kawai yake tun jiya, baya iya cin komai kuma baya cewa komai. Jim Nur ta yi sannan ta fara tafiya tare da cewa Allah ya bashi lafiya. A hankali Zainab ta sake cewa, Nur, da Allah ki zo mu je ki kai da shi. Na san zai ji daɗi. Tab! Wallahi ba za ni ba Zainab. Bari ki ji, a gida ko ke an hana ni magana da ke, bari kuma shi. Gidan kuma an hana ni shiga. Yaya Bashir ɗinmu ya ce idan ya sake min magana sai kowa ya ji su. Sai Nur ta ƙara tana cewa ki tafi kar ya magan mu tare. A wurin Zainab ta tsaya cikin sanyin jiki sosai har Nur ta yi nisa tana tsaye a wurin. Bayan Nur ta isa gida, wannan karon ma cikin bargo ta samu Anti Bilkisu, da alama jikin ya matsa mata har yanzu. Da rana ko da Nur ta amso abinci cewa ta ba za ta ci ba. Abincin Nur ta fara ci da nufin ta ci ta barwa anti nata. Yadda Nur yake takalar abincin ya sa Bilkisu binta da kallo. Gani ce ta kasa cin abincin ta tsura wani wuri ɗaya ido. Da haka ta ce, Nur. A zabure Nur ta kalli Bilkisu tare da cewar, na'am. Tunanin me kike haka? Bilkisu ta sake tambaya.
Babu komai, Nur ta faɗa, sannan ta ci gaba da cin abinci. Sai dai Bilkisu ta lura Nur na cikin damuwa har dare haka Nur take. Sai ta tsura wuri ɗaya ido. Abincin su na dare kuwa cikin su babu wadda ta taɓa. Domin ta kanta Bilkisu yadda ta kwana mai amai shekaran jiya, yau ma hakan ta ci. Washe gari da safe Bilkisu ta kalli Nur ta ce, "Ikon Allah, jiya cikin mu babu wanda ya ci abinci. Ni dai na san lalura ce tun ƙwarewan da na ta yi ban da daidai ba. Ke kuwa wani abu ke damun ki kuma kin kasa gaya min." Doguwa Nur ce ta kalli antin sannan ta ce, "Ni fa ba abin da yake damuna. Kawai jiya ne Zainab ta ce min wai Paul yana asibiti, wai bashi da lafiya. Ban san me yasa abin ya tsaya min a zuciya ba. Na kasa kawar da tunanin a raina, haka nan sai na ga ina ta tuna fuskar sa." Tab, ki ce kin kamu yarinya. Ashe kina son sa? Bilkisu ta faɗa cike da mamaki. A'a, ba so ba ne. Ko tausayin shi bana yi. Amma da gaskiya daga jiya zuwa yau ina ta tuna fuskar sa. Yarinya, ki zubar da makamanki ne mafita. Kin kamu. Mun yi waya da Abdallah, ya ce Bashir zai zo ya kai ni asibiti. Ki shirya, daga can sai mu biya mu ɗau Paul ɗin. Zaro ido Nur ta yi tare da cewar, "Kina son ya Bashir ya karya ni kenan, ba za ni ba." Shikenan, Bilkisu ta faɗa tana bin Nur da kallo. Ita ko Nur tun da Bilkisu ta yi magana duba Paul ɗin zuciya ta fara nutsuwa. Don haka zuwa can ta ce, "Anti Bilkisu, amma sai dai idan ba da yaya Bashir za mu ba." Murmushi Bilkisu tana ɗaga kwance sannan ta ce, "To ya kike ganin za mu yi? Mu zalle mishi ne? Ni kaina ba son zuwa asibitin nake ba. Wai su mami ne suke matsa mishi a kai ni asibitin. Wai sun ce mishi ciki gare ni." Yadda Nur ce tare cewa, "Ai gara a duba ki, aman yayi yawa. Kuma tun daga ranar baki ƙara cin wani abincin kirki ba. Da gaskiyar su kila mun kusa samun yaro ne." Yar dariya Bilkisu ta yi tare da cewar, "Magani dai za su bani, amma ni ban da ciki. In dai ba ana sha a ruwa ba." Wannan karon ma dariya Nur ta yi tare da cewar, "Ni dai ba ruwana. Wannan maganar manya ce. Ki ma babba ce ai Nur. To yanzu ya kike ganin za mu yi? Amma kina ganin ta ya za mu zille wa yaya Bashir ɗin? Anti, kwanciya zaki, idan ya zo ya ga baki shirya ba zai ba mu kuɗin mota ce idan mun shirya mu wuce." Cike da murmushi Bilkisu ta ce, "Haka za a yi in dai hakan zai samar miki da kwanciyar hankali." Murmushi Nur ta yi ba tare da ta san ce komai ba, sannan bata ma san ta yi ba, duk da cewa ta juya Bilkisu bai, amma ta gane Nur murmushi take. Da haka ta shiga tunani da al'amuran za su kasance, domin da alama Nur tana son Paul. Bata kula zuciyarta ne saboda ganin ba zai yiwu ba. Zuwa can Bilkisu ta ji tsayuwar mota, don haka ta kalli Nur a daidai lokacin da Nur take cewa, "Anti, rufe ido, gashi nan." Ba tare da Bilkisu ta ce komai ba ta rufe idonta. Wai ga Nur ta yi daga ta ga idon Bilkisu a rufe, da haka ta yi saurin shigewa bayi. Tana turo ƙofar Abdallah na buga ƙofar tare da sallama bakinsa. Buga ya ta har ya gaji ya wuce. Sannan ta fito ta rufe ƙofar falo. Ta rufe ƙofar falon. Samun shi ta zaune a falo suna gaisa da su mami. Bayan sun gaisa ta ce, "Ai ina bayi ne." Cikin sakin fuska ya ce, "Na yi tunanin ma ba ku a ɗakin ne. Ina antin tamu, ta shirya dai ko?" Ƙyar da kai Nur ta yi sannan ta ce, "Bata tashi ba, in je in taso ta ko?" Cikin mamaki ce, "Kai, kar dai Abdallah bai sanar da ta maganar zuwa asibitin ba." Ya gaya mata, har ma ta ce zan raka ta. In taso ta yi wanka? Agogon da ke ɗaure a kan hannunsa ya kalla sannan ya ce, "Yanzu har sai na jira ta yi wanka zan yi latti ai." Miƙa ya yi tare da saka hannu aljihu ya ciro kuɗi ya miƙa hannu tare da cewar, "Ki tashe ta, in kun shirya sai ku wuce, amma kuna isa ki min waya, za a haɗa ku da likitan da zai duba ta." Cike da gamsuwa Nur ta ce, "To." Sai da ya fice sannan ta koma ɗakin inda ta samu Bilkisu ta gama shiryawa. Dole suka ɗan tsaya suka ɓata lokaci sannan suka fito suka wuce. Kamar yadda Bashir ya ce haka suka yi. Bayan an gama mata gwaje-gwajen da za a mata aka sallame su. Har za su fita Bilkisu ta ce wa likita, "Ba wani magani da zaka rubuta min ne?" Dogowa ya kalli ta sannan ya ce, "Bashir zai taho da shi." Cike da gamsuwa ta suka fice daga ofis ɗin sannan suka wuce asibitin da Paul ke kwance. Duk su biyun sanye suke cikin babban hijabi har ƙasa. Sai dai ta Bilkisu ta sa jibgegiyar rigar sanyi ta ciki, da haka ta yi ƙatuwa. Lambar Zainab ta sa a wayar Bilkisu ta kira. Bayan ta ɗauka ta sanar da ita ga ta a asibitin. Nan da nan kuwa Zainab ta fito cike da fara'a. Hannun Nur ta riƙe yayin da Nur kuma ta yi ta saurin riƙo hannun Bilkisu duk ta cewar ba ta jin ƙarfin jikinta, a haka suka tafi. Mamma ce kaɗai a cikin ɗakin, tana zaune gefen Paul tana mishi fifita. Ganin shigowar su Nur ya sa ta ɗago tana musu sannu. Zainab ce ta ba wa Bilkisu kujerar ta tashi, ita da Nur kuma suka tsaya a tsaye. Cike da fara'a Zainab cewa, "Mamma, ki gaya mishi ga Nur." Kallon Mamma Nur ta yi, ita ma tana sanye da hijab ga carbi na ɗaya hannunta. Sun da kai tana mamaki ganin Mamma cikin damuwa. Kenan duk da wulaƙanci da Paul ɗin yake mata, tana son shi a haka yanzu. Muryar Mamman ta ji ta ce tana cewar, "Paul." Ba tare da ya buɗe baki ba ya amsa. Da haka ta sake cewar, "Ga Nur ta zo duba ka." Cikin sauri ya buɗe idonsa tare da rarraba su. Zuwa ta idon shi ya sauka a kanta. Tana tsaye ta dafa kujerar da anti ke kai. Gaida shi Bilkisu ta yi ɗago mata hannu. Da ƙyar Nur ta iya mishi ya jiki, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Nan mamma ta fara ba su labarin ciwon shi, inda ta alakanta abinci da rashin cin abincin ne. Shi ko Paul tun daga lokacin bai sake rufe ido ba. Lokacin bayan lokaci yana kallon inda Nur take, da haka ta kasa sakin jiki a wurin, domin gani take ya hana ta sakat da kallon shi da baya ƙarewa. Zainab na murmushi ta mai tana ta murmushinta tana cin abincin ya ce, Shiru wurin yayi zuwa can Zainab ta nufa ƙofar ba fita tare da kiran mama suka fice tare. Gana haka Bilkisu ma ta miƙe tare da cewa, "Nur, in kin gama ina waje, ki sauri." Amma kamar jira Paul yake yana ganin fitan Bilkisu ya icen zuciya tare waiguwa ya kalle ta. Har yanzu tana riƙe da saman kujerar da anti ke kai. Hannunsa ya miƙo mata tare da cewa, "Riƙe ni in tashi." Yadda take haka take har yanzu bata motsa ba. Da haka ya ƙara miƙo hannunta tare da cewa, "Don Allah fa." Wannan karan ɗagowa ce ta kalle sannan ta sake sunkuyar da kanta ƙasa. Gana haka yasa ya maida hannunsa tare da cewa, "Rush." Sannan ya dube ta ce, "Haram ne ko? Babu kyau ko?" Ba tare da ta ɗago ba da kanta alamar ita masa da haka yi murmushi sannan ya ce ta, "Idan Helen ta dawo za ta ɗaga ni." Wannan karan yayi kamar bata ji ba. Zuwa can ta ji ya sake cewa, "Ita ta gaya miki bani da lafiya?" Wannan karan ma dai kai ta ɗaga masa. Da haka ya sake jin yin murmushi sannan ya ce, "Ta gaya min abin da yayanki ya ce, amma yanzu an san kin zo?" Bata amsa ba. Bata saba ƙarya ba, da haka ta girgiza kai alamar a'a. Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, "Na gode." Shiru suka yi zuwa can ya ce, "An jima in za ki yi waya da ni, in kira lambar gidanku da wayar Helen? Tunda ke na ce ki kira ni kin ƙi." Can ƙasa maƙoshi ta ce, "Wace ce Helen?" Lumshe ido ya duk da cewa can ƙasa ta yi magana amma ya ji me ta ce saboda yana kallon bakinta da haka ya ce, "Na manta ta canza suna ko? Me ya sunan ma?" Wannan karan kawar da kai Nur ta yi sannan ta ce, "Zainab." Jinjina kai yayi sannan ya ce, "Baki amsa min tambayar da na yi miki ba. Idan na kira za ki magana da ni?" Tsinta kanta ta yi da ɗaga kai. Da haka ya lumshe ido tare da cewar, "Na gode. Ku je tun da kin ce ba san kin zo ba. Wancan wace ce kuke tare?" Kawar da kai Nur ta yi sannan ta ce, "Matar yayana ne." "Bashir?" Ya sake jeho mata tambayan. Kai ta girgiza tare mamaki ta yaya aka yi san sunan Bashir. Bata rufe baki ba ya ce, "Wadda aka yi biki kwanaki, Abdallah ko?" Kai ta ɗaga har yanzu da mamaki akan fuskarta. Ganin wurin ya sake yin shiru ne ta juya tare cewa, "Allah ya sauke." Shirya ta fita bata ji ya amsa ba. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma like ma page na gaba.